A idan an yi sallah, abin da ya kamata mutum ya aikata shine bi Allah subhanahu wata'ala, ya gode wa Allah wanda ya shar'anta wannan addini, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya aiko Annabi alaihi salam, ya gode wa Allah wanda ya mu musulmi, ko kuma ya gode wa Allah wanda ya raya mu har muka kai ga wannan lokaci, ya gode wa Allah wanda ya ba mu lafiya, wanda in ka kai lokacin idan aka samu ba lafiya shi ma ba abu ba zai tafi daidai ba, ko kuma babu zaman lafiya, hargitsi ya tashi, kowa yana ta kansa, shi ma babu. To amfanin gode wa Allah kenan cewa ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ko ba mu addini, ya shar'anta mana mu ci wannan abun mu sha, kuma ya rubuta mana lada har ya ba mu gidan aljanna. Allah ake bi, ba a saba wa Allah ranar sallah, banda guje-guje akan abun hawa, banda shige-shige shiga sutura ta tsiraici a wannan ranar, banda shaye-shaye na abubuwa masu sa maye, banda koyan ɗabi'u wanda suke marasa kyau a irin wannan rane ko ba a yi. Malam malamai suna cewa saba wa Allah ranar sallah nauyinsa kamar mutum ya saba Allah ne a filin tashin alkiyama, ba kankanin abu ba ne, ba shi da kyau ko kankani.